Yadda za ka yi shine, da farko za ka danna akan layukan nan guda uku na sama. Idan ka danna, zai kawo ku nan. A misali, bara mu ɗan muku ɗan wani bayani kafin mu shiga cikin bidiyon. Sai ka shiga mainnet. So idan ka shiga mainnet, da yawancin mutane za ku ga a Pi ɗinsu ya tsaya a unverified transferable migrated. To kamar da kuka sani, shi wannan migrated ɗin dole sai Pi ɗinka ya zo wajen migrated shine kake da damar da za ka iya sai da shi ko kuma ka yi duk yadda kake so kai da shi. Ma'ana dai ka siyar, ka tura wani ko wani me za ka yi dai, wanda shine kake da ikon mallakinsa. To yawanci za ku ga mutane nasu ya tsaya a haka, bai zo migrated ba. Kuma in dai ka yi KYC ka gama, bai zo migrated ba, kaga baka da ikon da zaka mori Pi ko wani abu makamantansu. To shine akwai wata 'yar hanya da ake bi, idan an yi ana dacewa Pi ɗinka ya dawo nan migrated, adadin wanda zaka iya siyarwa ko kuma ka tura wani zai zo nan wajen migrated ɗin nan, kaga zaka iya amfana da wannan Pi ɗin. Ina fata an fahimta. To yanzu shine za mu je mu koya ita wannan hanya. To sai mu back, na ɗan muku bayani ne don ku fahimci abin da ake nufi. So abin da zaka yi shine zaka je ka ƙara danna wajen layukan nan guda uku. Idan ka danna, sai ka zo nan gurin, akwai inda aka saka a profile, sai ka danna can ƙarshe. So idan ka danna, zai kawo ka nan. Abin da ake yi shine ana yin updating ne na password na Pi. Ina fata an fahimta. A tsaya a nutsu a kalli abin yadda ya kamata, kuma in za ka kai ma ka nutsu. Kar a je a yi garaje ko mistake ko wani abu makamanta haka. In sha Allahu in ka yi, za su tura maka a Pi ɗinka zuwa migrated. Sai ka danna akan update, password update. Ina fata an fahimta. Idan ka danna, zai kawo ka nan. So abubuwa ne guda biyu. Akwai email, ana yi da email, sannan kuma ana yi da phone number. To amma gaskiya na email ya fi sauƙi. Ni saboda haka zan yi amfani da email. Kun ga yanzu na danna akan email. Kun ga email ɗin da na saka kai tsaye ya zo wajen inda aka sa email. Ina fata an fahimta. To sai in danna akan mai continue. Kai ma idan ka zo nan inda email za ka yi, kana danna email za ka ga email ɗin da ka saka a Pi Network ɗinka. Ina fata an fahimta. Sai ka danna akan continue. So kun ga ce maka "verification link sent". Ma'ana an tura min verification link zuwa email ɗina wanda za su bani yadda damar da zan yi canza password. Yanzu sai in koma. So ina fata ana bibiye da ni kuma ana fahimta. Idan ka kun ga yanzu mun zo email ɗinmu, amma in ka shiga a watan za ka ga email ɗin suna turowa ne a spam. Idan ka duba inbox baka gani ba, sai ka duba spam. To yanzu mu gashi mun duba spam. Ina fata ana fahimta. To sai ka danna akan message ɗin, zai buɗe maka. So idan ka danna ya buɗe maka, sai ka danna reset my password. So kun ga zai yi loading, zai kawo ka nan, sai mu ɗan jira shi. Ina fata ana ganewa. So kun ga ya kawo ka nan, ya ce maka "update your password". Ina fata ana bibiya. Abin da yasa kuka ji ina ta muku bayani saboda so nake mutum ya tsaya ya nutsu yadda ba sai an ta yi min tambaya ba. Idan ka tsaya ka nutsu ka kalla bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka gane yadda za ka yi kai ma. So idan ka zo nan, sai ka saka wani sabon password ɗin, ma'ana kai updating password. Ina fata an fahimta. To yanzu mu za mu canja password, za mu yi updating. Ina fata an gane. So idan ka zo nan za ka canza password, sai ka nutsu ƙwarai da gaske. Ka je ka rubuta password ɗin a WhatsApp ɗinka. In ka rubuta za ka iya yin mistake. Ina fata an fahimta. Saboda wajen rubuta za ka iya yin mistake, ya zamana ka sa wani abu an alphabet ɗin ya cakuɗe, ka zo ka yi log out, ka zo za ka sa kuma ya ƙi. Ina fata an fahimta. To yanzu mu kai tsaye ba rubuta za mu yi ba, saboda idan muka ce za mu rubuta za mu iya yin mistake mu sa wani abun da ba shi ba, kuma in mun zo za mu saka ya ƙi. Saboda haka ka je WhatsApp ka ɗan rubuta password ɗin, sai ka yi copy. Kaga kana zuwa kawai sai ka danne kai pasting. Kaga ka san abin da ka kwafo dama. Ina fata an fahimta. Nan ma haka, sai kai haka. Kaga yanzu baka da shakku, ka san duk abin da yake a sama kuma shi yake a ƙasa, kuma ka san duk me ka saka. Ina fata an gane. Sai ka danna submit. Sai ka ɗan jira shi kaɗan, zai yi loading. Kun gani suna tambaya ka a wannan, shin wannan shi mai email address ɗinka? In shi ne sai ka sa yes. Dama ai ka san email address ɗinka. Ina fata an fahimta. Sai ka danna continue. Yes, it is my email address. Kun fahimta ai. Sai ka danna continue. Kun ga sun sa mana mai password updated, ma'ana na yi updating ɗin password ɗina. Ina fata an fahimta. To wannan shine yadda ake. Sai ka danna akan go back. So yanzu kun ga nan muna cikin me Pi Network ɗinmu. Ina fata an fahimta. To abin da za ka yi, sai ka danna daga saman nan layukan nan guda uku, sai ka je ka mai a wajen profile, sai ka zo ƙasa akwai inda aka saka sign out, sai ka fita. Ina fata an fahimta. Sai ka danna sign out, sign out. Kun ga yanzu mun yi sign out, mun fita. Ina fata an fahimta. To yanzu kuma za mu koma. Ina fata an fahimta. Sai ka danna na continue with phone number, sai ka shiga. Sai ka danna number da ka yi register Pi, ma'ana mu sa Najeriya nan gurin, za mu sa Najeriya. Kun ga mun sa Najeriya.
Nan kuma za mu saka number da muka yi register Pi Network. Ina fata an fahimta. Ina fata ana bibiye da mu, an gane abin da kuma duk na yi, kuma an gane abin da nake nufi. Yanzu za ka zo ka saka number wayar da ka yi register saboda za ka yi login ne. Sai ka danna akan submit. So kun ga ya wuce, sun saka mu saka mai password ɗin da muka saka wancan na baya kenan, sai mu danne sai mu paste, dama already mun kwafo shi. Ina fata ana fahimta. Sai ka danna akan submit. So kun ga Pi ya buɗe, za ka iya saving ma saboda tsaro. Ina fata an fahimta. Za ka iya saving idan kana so, in kuma baka so za ka iya cewa baka da buƙata. Ina fata an fahimta. To sai ka danna akan tap to mine ɗin nan. Sai ka danna mine. So sai ka dawo free. Ina fata an gane. To sai ka koma wajen layukan nan guda uku, sai ka danna su ma. Sai ka shiga mainnet. So idan an ci sa'a za ka ga wajen migrated ɗin nan, in ka yi updating, coin ɗin ya zo nan. To amma ka ɗan tsaya idan zuwa sati ɗaya, sati 2 ko kwana 3 haka. Idan ka ci sa'a in dai ka yi wannan, to za su turo maka Pi ɗinka zuwa migrated ɗin nan. Ina fata an fahimta. Kar a manta da liking da sharing da following. Mun gode.